Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Makauniyar Ƙaddara na marubuciya Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel ta mai suna Dandalin Hausa Novels, wanda ni Mama Anim nake karanto muku. Washe gari da safe suka tashi da tashin hankalin rudewar jikin Hajiya Iya. Dan tunanin da ta kwana yi jiya game da kamannin Little da yake ya ja jinin ta sake hawa sama matuƙa. Ita Zinira bata fahimta ba, duk tun azatanta Hajiya Iya bacci take yi. Dan ita ma kanta baccin nata rabi da rabi ya kasance. Sai da ta farka da asuba ta ji Hajiya Iya na wani irin wahalallen nishi ne. Hankalinta ya tashi. Rudani ya sa ta fita da gudu zuwa ɗakin yake ta bugawa tana kiran sunan shi. Zaune yake sama sallah yana karatun Alkur'ani. Dan shi ko so ɗaya ma bai rintsa ɗin ba. Inda ya ga rana haka ya ga dare a daren na jiya. Tunda ya ji bugun ƙofar ya san ba lafiya ba. Ya ajiye Kur'an tare da miƙewa ni sai nufi ƙofar ya buɗe. Ko sauraron fara da ta farka da jan tsaki bai yi ba. A rikice Zinnira ta danko hannunsa, jikinta na rawa, ga hawaye yana kwarara. "Yayan mu, kira ni, kira ni, dan Allah ka zo, kar ta mutu." A take shi ma ya rikice ya shiga binta baya tana riƙe da hannunsa har sannan tana jin sa. Tunda suka shigo ya ga halin da Hajiya Iyan ke ciki, sai hankalin shi ya fi nata tashi. A take ya ganta yana kiran sunanta da ƙarfi. Zanira da ke ta yarfa hannu kukanta na ƙara tsananta. Ya duba cikin sarƙewa harshe ya ce, "Da komin waya a ɗaki na." Bata ma bari ya kai ƙarshe ba ta kwasa da gudu ta fice. A guje ta shigo ɗakin har tana bangaje fara ta sauko daga gado tana mitar an tashe ta tana barcinta. Wanwar fara ta zube a ƙasan tiles ɗin, amma ko kallon ta Zinira ba ta yi ba, ta nufi wayar da ta hango a durowar gefen gado. Duk da ba ta da tabbacin tasa ce. Sai dai tana kaiwa gare su kamshinsa da ke manne da su ya tabbatar mata nasa ne. Duka ukun ta kwasa ta sake tsallake fara da ke nishi a ƙasa ta fito. Da ƙyar ya iya sai ta kansa ya lalubo nan babba, shi ma babba da yake ba wani baccin kirki ya ba, akan idanuwansa kiran ya shigo. Mamaki da tsoro ya saka shi ɗagawa ganin sunan Adnan. Cikin kankanin lokaci duka 'yan gidan suka gama taruwa a ɓangaren Hajiya Iya da ke cikin mayuwacin hali. Khalifa ne ke ta ƙoƙarin bata taimakon gaggawa, kasancewarsa ɗalibin likitanci da ke gab da kammalawa. Da ƙyar ya samu ya ɗan saita wasu abubuwan, sai da ya ba su tabbacin dole ne a wuce da ita asibiti tunda nan gidan ba kayan aiki. Suna idar da sallah asuba suka nufi Hira Hospital. A can ne likitocin da suke duty ɗin dare suka rufa a kanta, yayin da yake kuma ya shiga bige-bigen waya na shirin wucewa da Hajiya Iya London kamar yadda dama ya ci buri tun da can. Sai dai ta ce ba ta zuwa Najeriya ma akwai likitoci ƙwararru. A yanzu kam tunda ba ta a hayyacinta, ya ci alwashin sai ya kai ta insha Allah an duba wannan ciwon kafar nata mai kama da na gado. Dan mafi yawan 'yan family ɗinsu da ɓangaren mahaifiyarta duk ta sanadin ciwon kafa suke barin duniya, kamar dai Inno. Ga su duk Allah ya ba su jikin ƙiba. Masha Allah. Alhamdulillah, an samu daidaituwar jikin Hajiya Iya, amma ba wai tana cikin hayyacinta ba yanda ya kamata ba ne. Shi yasa shi ma yake kammala dukkan shirinsa akan tafiyar da ita. A wannan karin babba bai yi yunƙurin hana shi ba, sai ma taimaka mishi da ya da wasu abubuwa. Kasancewar tafiyar ta zama ta gaggawa. Duk wanda ya kalli family ɗin a yinin yau ya san lalle an taɓa musu wani babban jigon su. Dan kowa idanu jajir, daga masu kukan zuci har masu yin na zahiri irin su Zanira. Dan ita da su Bahijja haɗe kawuna suka yi suna ta rusar kuka. Sai da yaya ni bai ta lallashin su da kyar da nuna musu su yi mata addu'a, sannan suka ɗan nutsu. Haka suka kasance yau yini guda a asibiti, likitoci na ta ƙoƙari. Yayin da AK ke ta shige da fice na ganin sun bar Najeriya a yau insha Allah. Yau ko ƙaƙƙaran abinci babu wanda ya samu ya ci a cikin su, sai ruwa da 'yan kame-kame. Sallah kawai ke tashin su. Ya Adnan bai fargaba da babu matarsa a asibitin ba sai da za su koma gida domin shiryawa. Ransa ne ya ɓaci matuƙa, amma ya daure ya shanye har suka isa gida. Kamar yadda ya hasashe kuwa gidan ya iske ta, wai ta ji ciwo a kafa saboda turewar da Zinira ta mata da asuba. Da kuma zazzaɓi tana ji, duk da ya lura da yadda take alamar kuka ta zauna ta sha, bai bi ta kanta ba.
Ya hau shirya musu kaya da kansa ba tare da ya mata bayani ba. Yana gamawa kuma fitowa ya zuwa ɗakin Hajiya Iya, inda ya iske Zinnira zaune tana shan sabon kuka. Tsaye kawai shiru yana kallon ta ba tare da yayi magana ba tsawon lokaci. Ita kuma bata san ya shigo ba. Ta sa kanta a tsakankanin kafafuwanta ne. Ya dan furzar da huci da cije lips ɗinsa yana ƙarasa taka a cikin ɗakin da kyau. Gyaran muryar da ya ne ya saka Zinnira ɗagowa. Kallon cikin ido suka yi ma juna, sai kawai ta fashe masa da kuka. Idanuwansa ya limshe yana ɗan kau da kai gefe. "Na Allah ya mu ka je da ni duk inda za ku kai ta," ta faɗa tana kuka. Bai ce mata komai ba, ya nufi ban ɗakin da ke gyara tsaf, duk da yau babu wanda ya bi ta kansa. Ruwa mai ɗumi ya tara a botiki ya fito, inda ya bar ta a nan ya iske ta tana ci gaba da kukanta. "Tashi ki je ki wanka," ya faɗa yana nufar inda littattafan Hajiya Iya suke na addini, ba tare da ya sake kallon ta ba. Jin abin da ya ce ne saka Zinnira miƙewa da saurinta, duk zatanta ƙorafinta ya karɓi ne. Littattafan ya gama ɗauka da wasu 'yan abubuwa na Hajiya Iya ya sa a ƙaramar jaka. A saman gado ya bar ta ya fice domin zuwa shi ma ya yi wanka. Sauri sauri Zinnira ta hau shiri bayan fitowar ta wankan, kasancewar ba sallah take ba. Tana gama ganin jakar da ya ajiye a kan gado, ita ma ta jawo akwati ta haɗa nata kayan. Tana tsaka da neman wayarta da tun jiya bayan ta kira Maman Sadiq bata sake ganin wayar ba. Har so take ta kira yau ma ta sanar mata halin da ake ciki, amma sai ta ga ba wayar. Shigowar yake ɗakin da sallama ciki ciki, babu Rahi biye da bayansa ɗauke da tire ya sa ta dakatawa da leƙe-leƙen neman wayar da take yi. Juyowa ta yi tana kallon su. Yanzu kam shi ma ya yi wanka don yana sanye ne cikin ƙananan kaya. Sai uban ƙamshi ke tashi. Dan ya ma danne nata turaren da ta saka. Shi ko kallo ɗaya ya mata ya ɗauke yana maidawa kan akwatin da ta haɗa kaya. Bai yi magana ba sai zama da ya cikin sufa ya ɗora kafa ɗaya kan ɗaya yana sauraron Babu Rai da ke lallaɓa ta ta zauna ta ci abinci. "Baba, na ƙoshi da wallahi ba na jin yunwa." Manyan idanuwansa da launinsu ya canja gaba ɗaya a yau. Ya ɗago ya zuba mata cike da gargaɗi. Babu shiri ta amshi kofin shayin da Baba ke miƙo mata. Ta ƙasa da kanta tana kaiwa baki. Ba dan yana mata daɗi ba, dan bakinta ji take hawan ɗaci-ɗaci yake. Ɗauke idanuwan nasa ya jingina da kujerar yana mai limshe su, sai dai kuma yana kallon ta ta ƙasan idon. Babu ce ta ci gaba da lallashin ta har ta ɗan ci abincin shi ma kaɗan. Ta ture idanuwanta cike da kwalla ta ce, "Na koshi." Ba tare da Baba ta ce komai ba ta tattare kwanukan za ta fita da su ya dakatar da ita. "Babu, ba sa nan, je ki abinki." Amsa masa Baba da shi ta yi tana maido da tiran ta ajiye. Zanira kuwa kallon inda yake ta ɗanyi kamar za ta yi magana, sai kuma ta maida kanta ƙasa. Shi kuma ba tare da ya tashi ko ya buɗe idanuwansa ba ya ce, "Tashi ki ɗauki maganinki da abincin ki zo nan." Ita ma ta manta wai ma ba ta da lafiya ne. Shakkar sai sa ta miƙewa ta ɗauko ɗin ta yanda ya ce ba tare da ta Musa bin umarnin shi ba. Ɗagowa ya daga yanda yake a zaune ya buɗe abincin da kansa ya sake tura mata gabanta. "Na baki minti 10 kawai ki cinye." Daga haka ya koma a yanda yake kamar ɗazun. Cikowa idanuwan Zindira suka yi da kwalla, ta ja abincin gabanta tana ƙoƙarin haɗiye kwallar tata. Dan bata ga wajen wargi a wajen ba. Allah ma ya so ta abincin ba wani yawan tsiya ba ne. Dan Baba Raida ma ta santa ba wani cin abinci take sosai ba. Sai da ta gama ta sha magani sannan ya sauke kafarsa da gyara zamansa yana faɗin, "Zo nan." Babu musu ta miƙe zuwa gare shi. Sai dai inda ya nuna mata ta zauna ne sa ta jin shakku. Ta tsaya tana duban gefen nasa. Hararar da ya balla mata ce ta sa ta zama babu shiri daga can ƙarshen kujerar, duk da tazarar ba wata mai tsawo ba ce a tsakaninsu. Ƙasa ta da kanta tana wasa da yatsun hannunta. Ji take ba taɓa saka rayuwarta a takura ba irin yau. Dan kwarjininsa da ƙamshinsa gabaki ɗaya sun saka ta jin ɗakin yi musu kaɗan. Shi ko a jikinsa, kallon hannunta da take ta faman mummurzawa kawai yake yi cike da nazari. Me kuma ya tuna oho, sai ya saurin kawar da kansa. Kusan minti 3 suna haka shiru kafin ya sake dubanta. "Kika ce zaki bi mu?" Ya faɗa ciki ciki, idanuwansa kyama kan fuskarta.
Iyayenmu, don Allah. Ta ba shi amsa ita ma murya na rawa. Kwarjininsa na sake tsuma ta don ta kasa ɗagowa ta dube shi. Tamkar ba zai sake cewa komai ba, sai kuma ya ɗan girgiza kansa. Idan kin bi mu karatun ki fa, ko kin jingine shi ne kenan? Idanuwanta ne suka ciko da hawaye. Ta dago a karo na farko ta kalle shi. Sai ga su a cikin nasa, don shi ma ita ɗin yake kallo. Yanda ya tsatsare ta da su ne tilasta ta mai da nata ƙasa. Hawayen da suka ciko da bata san na meye ba suka gangaro. Sai dai tana danganta zubar tasu da takurar da ya mata kasancewar su zauna a waje ɗaya. Ya sake maimaita mata cewar, na ce karatun ki fa, idan kin bi mu ya za a yi? Murya tana rawar kuka ta ce, yayan mu, ni dai ka je da ni don Allah. Idan na dawo na je makarantar. Ina son na kasance da Girani ne kawai. Saboda karatun bai da muhimmanci a wajen ki ko? Kasa cewa komai ta a wannan gabar, hakan ne ya saka shi sauke murya ƙasa. Alamun lallashi a cike ce, ba za ki bi mu yanzu ba. Dan shi ilimi abu ne mai muhimmanci ga mai neman shi. Adalci ɗaya zan miki shine idan kun yi hutu za ki zo ki ganta. Shikenan. Hawaye ne suka balle mata, ta dago za ta yi magana ya miƙe abinsa yana faɗin, na gama magana, ki tayi ki saka mata kaya kala biyu a waccan jakar da na ajiye, sai abubuwan da kika sani masu muhimmanci da take amfani da su na yau da kullum. Wannan kayan naki da kika haɗa kuma ki kai su ɓangaren momi idan zaki koma can da zama ne.
Daga haka ya wuce abinsa, ko waiwayenta bai yi ba, duk da ya ji kukan da ta fashe da shi. Kansa kawai girgiza yana ƙara jin ƙuruciyarta da shagwaɓa a ransa. Karo ya kusanci da Fara wadda ke ƙoƙarin shiga ɗakin, alamun biyo shi tai. Ya bi ta da kallon mamaki kamar zai yi magana, sai kuma ya ɗauke kansa ya raba ta ya wuce abin shi. Har ta yi kamar za ta shiga ɗakin Hajiya Iya ta ga me yake yi a ciki tun ɗazun, sai kuma ta fasa ta bi bayan shi da sauri. Yana shiga ɗakin ita ma tana shigowa. Zama ya yi cikin kujera ya haɗa shayin da ya saka baba dafa mishi. Sai da ya kammala zai fara sha sannan ya kalli Fara da ta zauna kusa da shi, ta wani tsatsare shi da idanuwanta manya. Kina ganin abin da kika yi yau shine daidai? Kowa yana asibiti, ke kina gida kwance? Cike da isar ta ce, amma dai ka san ni ma ban da lafiya. Sannan wannan shegiyar yarinyar sanda ta shigo ɗakin nan ɗaukar wayoyinka ture ni ta fa a ƙasa, amma ko na ba ta yi ba. Ni fa baka ga yadda kafata ta kumbura. Ta magana tana nuna mishi kafar da ci gaba da faɗin, wallahi yanda ta sa ni jin azabar nan, ita ma sai na saka ta taji wadda ta fita. Dan sai na karya ta kafin na bar gidan nan. Ɗauke idanuwansa ya daga kan kafar kamar bai ji mai ta faɗa ba. Duk da masifar da ta ci gaba da yi akan Zinira din, bai kula ta ba ma har ya gama shan shayi ɗinsa sannan ya miƙe. Hakan da ya ƙona ran Fara, sai dai ganin ya ɗauko man zafi ya dawo ya zauna da kama kafar ta ta ya ɗora a jikinsa ya saka ta sauke ajiyar zuciya. Duk da ya ji ta bai ce uffan ba, ya shafa mata maganin a wajen yana ɗan dannawa kaɗan kaɗan. Ita ko tana ta zuba mishi shagwaɓa. Sai da ya tabbatar maganin ya shige ta sannan ya ajiye kafar yana duban cikin idonta. Yau za mu wuce. Mamaki ƙarara a fuskar da ta ce, ina? Kansa tsaye ce, London, Girani za ta ga dakta a can. Ji ta kamar an daɓa mata mashi a ƙirji. Ta tattaro yawun takaici ta haɗiye mukud tana duban sa. Amma mai hero, duk likitocin ƙasar nan har sai an kwashi kamar Girani da ke fama da jikin tsufa an wahalar da ita zuwa wani wajen? Ke kika kalle shi a fuskar wahala, mu a nema mata sauƙi muka ɗauka insha Allah. Harara ta zuba masa kaikaice, zuciyarta na yi mata zafi. Cikin ɗan rawan murya ta ce, to sai dai ku je, sai dai ku je, ni ka san dai babu inda zan je, ba zai yi na shigo ƙasar nan ba kuma ban ziyarci kowa ba na koma. Juyawa ya kalle ta cikin ido fuska a tsuke, cike da gargaɗi da barazanarsa ya ce, da zaki taho ainan aka turo ki ko? Na haka iya nan ɗin zaki tsaya. Nan da awanni 6 jirgin mu zai tashi. Yanda ya tsare ta da idanuwansa ya hana ta iya cewa kala, dan ta san me wannan kallon nasa ke nufi a gare ta. Dole ta tsuke bakinta, hawaye na rige-rigen sako mata. Ba tare da ya bi ta kanta ba ya miƙe ya fice dan yana son yin magana da Baffa. Miƙewa ta yi a hargitse ita ma ganin ya fice, tana masifar ba za ta yarda Hajiya Iya ta bi su ba. Dan babu yanda za a yi a jajibar musu gayya.
A takurawar rayuwarsu. Khalifa ɗin ma ta ɗauki alwashin wannan karan ba zai koma mata da zama a gida ba, sai dai ya koma hostel kamar yadda mamma ta faɗa. Haka ta masifa tana kuka da neman wayar mamma, amma ta ƙi shiga. Daga ƙarshe sai antinta ta samu ta kira, suka yi ta masifa tare. Antin ta katse wayar ta kira shi, yana ganin kiran sanda yake tare da babba ya ƙi ya ɗaga, dan ya san zancen dai ba zai wuce mai halin da ce ta halin nata da ta saba ba. Ƙarfe 8:15 daidai jirgin su ya tashi zuwa London. Fara na ta kunci akan ita bata shirin koma yau ba. Sai dai shi uban gayye ya san haushinta bai wuce na tafiya da Hajiya Iyan ba. Har cikin ransa mamakin ta ke ƙara faɗaɗa a ransa. Yana ji kuma lokaci yayi da zai maido ta cikin hayyacinta akan danginsa. Ita kanta mamma wannan karan ya shirya mata tsaf, dan ya san ba ƙaramin rikici za su kwasa ba akan wannan tahowa da Hajiya Iyan da ya da ita. Ko faɗa mata bai yi ba, sai sun isa za ta gansu. Ita kanta Fara sai da suka isa airport hankalinta ya ƙara tashi. Tun bayan wucewarsu zazzaɓi mai ƙarfi ya rufe Zinnira. Ta kuma makale a sashin Hajiya Iya, ta ƙi tafiya wajen momi da ya ce mata. Sai da su Minal da su ma suka gama shan nasu kukan suka biyo ta. Sannan ganin halin da take ciki suka koma suka sanar wa momi. Da kanta ta zo a ɓangaren Hajiya Iya ta lallaɓa ta da lallashi, sannan suka kashe komai na sashin. Ta ɗauki duk abin da take buƙata na amfaninta da kuɗin da ya Adnan ya bata da na Khalifa suka wuce. Sai dai fa wayar ta ce sun sha nema yanzu ma, amma bata ganta ba. Ta rasa inda ta jefa ta tun jiya da rana bayan ta yi waya da maman Sadiq. Mummy ce ta ce su bar wayar da safe a zo a sake duba, tunda an kira ma a kashe take. Haka ta haƙura suka tafi can ɓangaren, duk da dama ta saba kwana wani lokacin a can ɗin. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya. Assalamu.